يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكر.
Yau mai zai ta zakar insanu, ranar da mutum zai tuna, shi ne kafiri, mafarar da fi abin da ya saki a cikinsa, yi tunani ya ce wa Allah lahu zikira, ya ce ina ma dai shi ya gargadu, ina ma ya ji wa'azi. Ai la yanfa'uhu tadhkuruhu zalika, ai wannan abin da zai tuna ba zai masa amfani ba. Abin da yake na amfani a duniya ake samun sa, amma sai ba an je lahira ko me za ka ce me zai masa? Ai ya bar gidan amfani.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Dole sai ya ce ma ta da kurihi, tare da tunawarsa, ce ya dai tuna, ce ya kai tansa kadam li hayati, ina ma ya gabatar da wani abu na alkhairi na imani, a ina ma ya gabatar da wani abu a rayuwarsa ɗaya bisa kyakkyawa fil akhirati, ay utu hayati fi dunya, ce ina ma ya gabatar da wani abu a rayuwarsa ta duniya, to yau ga a lahira da ya samu.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Wa yau mai a wannan rana la yu'adhibu azabahu ahad, ba za ka samu ɗaya wanda zai azaba ba irin ta Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya shirya, ya sanar da wannan rana ta kiyama, babu abin da bai faɗa ba cewa ga ta tana nan za ta zo, kuma in ta zo ga irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada. Akwai inda muke sha inna a'atadna lil kafirin salasilan wa aghlalan wa sa'iran, cewa shi yayi tanadi sarƙoƙi da hukuma da kuma wutar sa'ira. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala imamu sa'a.
Amin. Allah ya saka mana
Ba wani mai azaba, ba za ka samu ɗaya ba da zai ce zai azaba irin da sarki mahalicci.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Wala ya saku, ba za ka samu wani mai ɗauri wa saƙa wa adu, ba za ka samu ɗaya ba mafi ɗauri. Eh, babu mai tanke mutum a wannan rana irin Allah subhanahu wa ta'ala. Isa a kullum ayar baya take magana ranar da ake tankwasa mutum a na doka hawansa da kansa, a yi masa ɗaurin kifi, a nan naɗe da sarƙa, kuma a jefa wutar jahannam. Allah kiyaye mu.
آمين.
Saboda haka mutuƙar an zauna ba a Allah ba, ba a bi umarnin Allah da manzon Allah ba, to ba an shiga uku, sai abin da hali ya yi. Allah kiyaye mu.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Ya ayyata nafsu, ya ki wannan rai al-mutma'innatu, tsatsiya, ay amintu, amintacciya, wahiyar mu'mina, ita ce ran mu'mini. Allah ta irji'i ila rabbiki, kuma zuwa ga ubangijinki. Wannan
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Irji'i, kuma ila rabbiki, zuwa ga ubangijinki. Yuqalu laha zalika, an za mu wannan ne inda mutu yayi mutuwa, ay irji'i ila amrihi, ki koma zuwa al'amarin Ubangiji, ko iradatihi, da nufinsa, radiyatan, kina abar yadda, bisawabi, da ladan Allah, mardiyatan, kuma wato ainihin Kin zama abin da na ga Ubangiji bi amali saboda aiki.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Wadda ku yi fi ibadi, ku shiga ya ku bayina, ku shiga tare da salihai bayan Allah salihai. Wadda ku li jannati, kuma ku shiga aljanna ta inji Allah. Saboda haka komai yana ga Allah wani kuɗi sarki. Duk abin da ake nufi cewa ma kana yuridu izzata falilal izzatu jami'a. Duk wanda ya kasance yana neman wata waya, yana neman wata ɗaukaka a duniya shi ko a lahira, to falilal izzatu jami'a, ɗaukaka da waya suna ga Allah. Idan ya sami kalmar ɗayu, kyawun kalmomi, a kyawun kalmomi gare su kyawa, wani amal sami ya kuma kyawun ayyukan sana ciccida su. Saboda haka ana so a yi ƙoƙari a yi aikin ƙwarai don a samu lada ko a guji makirci. Ya ce wanda zai yankuna sai yaki da ba za mu shadidu, wanda suke masu makirci, masu munana abubuwa. Ya ce wannan azaba mai tsanani ta tabbata a gare su. Saboda haka shi mutum da abin da yake so ya nema ga Allah. Masu menene, masu menene da kansa yana cewa qul allahumma malikal mulk. Kace Allahumma Ubangiji malikal mulk, shi ne mamallakin mulki. Yutul mulka man tasha, shi yake ba da mulki ga wanda yake so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma yake tube mulki ga wanda yake so. Wa tu'izzu man tasha, yana ɗauka wanda ya so. Wa tuzillu man tasha, yana kuma ƙasƙantar da wanda ya so. Biyadihi khair, alheri yana gare shi. Innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne a bisa duk abin da kake so. Saboda haka yan uwa, lallai mu ƙoƙari mu bi Allah, sai mu kai ga shi, sai mu samu abin da ake buƙata.
Allah ya saka ma da alheri. Amin.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Fadkhuli fi ibadi, ya ce ya ku shiga bayina, ku shiga tare da salihan bayi, wadkhuli jannati, kuma ku haɗa aljanna ta, ku shiga aljanna ta.
سورة البلد مكية وهي 20 آية.
Suratul Baladi, sura ke take ambatan wannan gari, shine Makka. Dama Makka aka saukar da ita, tana da aya 20, tana da kalma 82, tana da harafi 320, kuma ta sauka bayan suratul Kahfi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
لا أقسم بهذا البلد.
La suna ne yana cewa kusan bi hadal baladi. Allah yana rantsuwa da wannan gari Makka. Makka babban gari, garin da aka haifi masoyin Allah subhanahu wa ta'ala, garin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Sallallahu.
Shi ya saba da sauran garuruka.
Na'am.
A duniya duk abin da kai, duk abin da za a yi maka hukunci sai ka yi. Amma maka ci Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Yace duk wanda ya niyyar zalunci a Maka, Allah shi sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Niyyar kawai kai sai Allah ya azabce ka. Saboda haka Maka babban gari ne, kuma ba inda za ka je ka yi aiki A ninka ma aikin sau 100,000 sai maka. In kai aiki ɗaya sai ka samu lada 100,000. In kai azumi a Maka sai ka azumi 100,000 a wani garin za ka samu. In ka ɗauki sisi ɗaya ka bayar sai ka yi sisi 100,000 a wani garin. Haka nan sauran dukkanin ayyukan kyawawa lullunka aiki. Kuma ana gudun mummunan aiki saboda gari ne hurumi na sarki mahalicci. Maka a duk duniya ba inda za ka je, ba inda rahama 120 take sauka sai Maka.
نعم.
Inda za ka je Ka'aba za ka samu wannan ladan.
نعم.
Rahama 120 za ta sauka.
To.
60 sai a ba masu ɗawafi.
نعم.
40 sai a ba masu sallah.
نعم.
20 sai a ba masu kallon ɗakin. Shi kallon ɗakin Allah lada ne kuma kuɓuta ne daga munafurci.
نعم.
Saboda haka Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Wanda Allah ya ba dama ta zuwa wannan guri sai su ƙoƙari su je tun kafin ba hana ba. Dan yanzu ga take-take da aka ɗauko sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Allah ya saka ma da alheri.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta hillu, ya Rasulullah, kai kana cikin wannan gari, kana cikin hilli, ya da wannan gari Maka, bi an yi hillu laka faqtula fihi wa qad anzala lahu hadha al-wa'd yawm al-fath. Manzala shi ka aka ba buɗe, aka ba shi ci Maka ranar da aka samu buɗin Maka.
نعم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara. A shi gari da amintacce. Allah ce banda ka ɗauka na amin, duk wanda ya haɗe gari ya zama amintacce.
Mm.
Ba a zubar da jini, wato ainihin a wannan gari, wato ainihin Makka. Bishiya ma ba a yi daka sare ba, sai da in ka dasa, amma haka ga bishiya maka ce za ka sara, to ka jawa kanka aiki. Ba a kashe ƙwari sai masu tumbe, su ne kawai aka ce a kashe, irin su maciji, irin su ɓera, irin su kunama da sauransu. Kuma ba a yankan bishiyar, ciyawar ma ba a yanka, banda ciyawa guda guda biyu, akwai tsaure wanda shi ake yanka a ɗakuna da sauransu, da irin su falisko wanda dama abu ne wanda ake shan magani. Ma sauran da itatuwa ba a yanka na Maka saboda hurumi ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
ووالد وما ولد.
Walidi ya rage da mahaifi, wa ma da kuma abin da ya haifa. Na tsantsa da mahaifi shi ne Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa ma walidi kuma zuriyarsa.
To.
Ai su ne har illa masha Allah.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Daga hakika kalakalar insana, Allah ce mun halicci mutum fi kamar a cikin wahala, ai na sami wa shiddatin, wahala da tsanani, wahala tun daga duniya.
نعم.
Yaro an haifarsa aka yi, yana zuwa zai fara da haɗuwa da ungozo ma ta yanke masa wani abu, can kuma ga wanzami shi ma zai cire wani abu. Haka ne zai ta gamuwa da wato ainihin musibu na duniya. Sannan kuma akwai irin tsanani na lahira wanda Allah bai wasu ada ba. Saboda haka ita lahira ita ce gida na musiba, gida na azaba, Allah kiyaye mu, kuma gida na rahama, gida na jin daɗi ga wanda suka samu gafara Allah. Allah ka ba mu gafararka.
نعم.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
Ayasabu insanu, shi mutum yana zato, Allah na ƙadar alai ahadun, yana san ba ɗaya da ke da iko a kansa. Wannan shi ne wato ainihin kafiri, yana ganin wato kamar yana da ƙarfi. To ya sani cewa wallahu qadirun alaihi, Allah shi ne mai iko a kansa.
يقول أهلكت مالا لبدا.
Ya kulu, yana cewa a halakatu, ya ce ya halakar da dukiya mai yawa, amma fa ala adawati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dukiyar da ya halakar a bisa gaba da wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai gara ma haka.
أيحسب أن لم يره أحد.
Yasbi yana zato Allah ya rufa da ya ce ba ɗaya da ya gan shi, ba ɗaya da iko a kansa, da yake da iko a kansa. Wallahi qadirun alaihi, Allah shine mai iko a kansa.
ألم نجعل له عينين.
To na gane. Ayasu yana zato Allah ya rufa yana ganin, yana san dai bai gan shi ba, fi ma an faka cikin abin da ke ciyarwa. Eh, sani, eh, in ra'ahu, wato san Allah Ubangiji ya san Allah Ubangiji ya gan shi. Aliyan bi kidrihi, Allah shi ne mai iko a bisa wato ainihin wato kaddarawarsa.
ألم نجعل له عينين.
Alam na Allah ce ba mu sanya masa ba ainihin idanuwa guda biyu. Aiki Allah mu sanya idanuwa guda biyu.
ولسانا وشفتين.
Za ga wani mutum Allah bai so ba, ga idanuwan kuma ga idanuwan ba dara dara, amma baya gani. In kuma ya so ganin ta sai wani ba gurbin idan ba baka gani ba. Ya za ga mutane ga suna wani ba gurbin idan ko sai ɗaya ko kuma yadda duk Allah ya so haka yake aikinsa. Haka Allah yake aikinsa.
ولسانا وشفتين.
Wani sanan kuma ya sanya masa harshe, wa shaftayn, da kuma dumbarin baki. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su ne rahama ga mutum, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa harshe sutura. Bayan an sa ya can ciki aka za ku sa haƙura, sannan kuma ga dubarun baki. Inda hankali sarkin da ya maka wannan, ya kamata in za ka faɗa ka auna ga me za ka faɗa. Kuma inda iko ci gaba da faɗar alhairi ba sharri ba, saboda wato ainihin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka na daga irin waɗannan wato ainihin halittu, don ka bauta Allah subhanahu wa ta'ala da abin da Allah ya baka. Na'am.
وهديناه النجدين.
Wa na Allah ya mun shirye da shi annabi dai ai hanyoyi guda biyu. Bayyana hu, Allah ya mun bayyana lahu a gare shi ɗariƙar khairi wa sharri. An nuna masa tafarkin alhairi da kuma an nuna masa kuma tafarkin sharri. Saboda haka an ya kamata mutum ya zama yana jin tsoron Allah. Kuma wannan harshe ya kamata ya zama ya ci gaba da ambaton Allah da shi. Akwai wani Abdullahi ɗan Bushiri, Allah ƙara masa yadda, yana cewa an da rajulan, wani mutum, ƙala ya Rasulullah, shi masa ya ma'aikin Allah, shi inna shari'a al-Islam qad kasurat alayya fa akhbirni bi shay'in atasabbatu bihi. Yace ya Rasulullah, na ga kan musulunci, ya ce shari'a musulunci Kada ka ta yawa a kaina. Sai aka bi ka bani labarin bishiyin da wani abu a tashe basu bihi wanda zan rataye da shi. Eh, wannan aiki ya yi a nuna mana abu zan rataye da shi. Sai manzo Allah ya ce ƙalin shi masa la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. To kada harshen ka ya gushe, kullum ya zama yana ɗanye daga ambatan Ubangiji. Ga dama ta samu ga lokaci da ake yawan ambatan Allah. Kuma Jabir ya rawaito wani hadisi daga manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata gare shi.
نعم.
Ƙala manzon Allah yake cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi qul sallahu nakalatun fil janna. Cewa duk wanda yake subhanallahi wa bihamdihi, duk wanda yake wannan tasbihi ya ce qul sallahu nakalatun fil janna, ya ce an dasa masa dan itace a cikin aljanna. Allah ba mu sa'a.
آمين. فلاقتحم العقبة.
Na falaka ta malaka ba. Eh, ya ce me ya hana shi wato ainihin ya kuza cikin Aqaba?
وما أدريك ما العقبة.
Wa ya sanar da kai me Aqaba?
فك رقبة.
Shine ‘yan tabiyaye, ‘yan tabawa ko ‘yan tabewa.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
A wai da abin ko ya ciyar biyo mai a wani wuri yi masu gaba yini ma'abucin yunwa ya ciyar. Kaga wannan yana nuna mana zuga Ramadan nan ashe mutum ya je shan ruwa, wani bawan Allah ya ɗauki nauyi ya ba shi abinci. Wanda ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi za a ba shi lada shi ma kamar ya yi azumi ba tare da an tauye mai azumin komai ba.
Na'am.
Wannan falala ce ta Allah. Saboda irin wannan lokuta ƙoƙari aiki a matsa ciyarwa da sauran aikin alheri.
يتيما ذا مقربة.
Mutima eh, can ya ci a wuce abin fiye zai gaba ciyar da ya ce da a rana ya ciyar da mabucin yunwa. Yatima za mu karɓa kuma ya ciyar da maraya makusanci, shi ne wato ainihin danginsa, dangin uwa ko dangin uba. Yana da maraya sai a kula da shi sosai.
أو مسكينا ذا متربة.
Aw miskina za mu tsara ko kuma wato ainihin miskini mai tsananin talauci,
ذا متربة ba.
abokin talauci.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Sun makami na za'amanu lalle ya kasance daga wanda suka yi imani, suka yi wato ainihin suka yi imani kuma suka yi wa junansu wasiya, suka yi wasiya da haƙuri, sannan suka yi wa junansu wasiya wato ainihin da tausayi. Ula ka irin waɗannan.
أولئك أصحاب الميمنة.
Wannan su ne ma'abuta albarka, su ne ma'abuta wanda za ba su littafinsu a hannun dama. Saboda haka ita wannan ayatar da muhimmancin wasiya da haƙuri da kuma wasiya da tausayi. Can gaba za a samu aya wani makamancin wannan wacce take magana wal asar, za ta yana rantsuwa da al'asar.
Shi innal insana, ya ce haƙiƙa mutum da fi sama yana cikin tabewa. Illal ladina amanu, sai waɗanda suke imani, wa amilu salihati, suke aiki na gargaɗi, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wanda suke gaskiya, suke haƙuri kuma suke umarni da haƙuri, suke gaskiya, suke umarni da gaskiya. Haƙuri in ba shi ba inda za a je. Yanzu ga shi bayan Allah suna ta azumin nan, azumin nan haƙuri in ba haƙuri ba za a iya ba. Sannan zaman masallacin nan da ibada, tarawihi da sauraron karatu da irin wannan zaman da ake duk zama ne wato in ba haƙuri ba zai yi ba. Sannan hana kai abin da take so na daga saɓanni, in ba haƙuri duk ba zai yi ba. Saboda haka aya tana umartar da haƙuri. Allah ba mu sa'a.
آمين. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Wanda zai kafaru sanin wanda sun kafarta bi ayatina da ayoyinmu, ulaika waɗannan ashabul mash'ama, su ne ma'abuta masu samun littafinsu a hannun hagun. Allah kiyaye mu.
آمين. عليهم نار موصدة.
Alaihim narun muqsada, cewa wuta mai kifarwa ta tabbata a gare su. Saboda haka amma musulmi ya kamata lalle wato ainihin mu ji tsoron Allah, mai aiki da umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙoƙari mu zama a nagari, kuma har kullum a ci gaba da ba yara tarbiyya. Wannan yana daga cikin babban al'amari. Irin tarbiyyar nan shi kan sa duk abubuwa su koma baya. Daga cikin yaran a samu wasu masu ɗauke-ɗauke, masu abubuwa ga sanan daban-daban marasa daɗi, da masu shaye-shaye da sauransu. Yaro riƙe shi ake a zama ana kulawa da shi, ana nuna masa dukkan irin mu'amala. A wannan hikima Allah ƙara masa yadda ayyana cewa da ɗansa ya bune a ƙimu sala.
نعم.
Ya kai ɗan ƙaramin ɗana, ka tsaye da sallah. Wa amur bil ma'ruf, kai umarni da alhairi. Wa nahy anil munkar, kuma ka hana mummunan aiki.
نعم.
Kai ma ka hannu. Yace wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri a duk abin da ya same ka. Inna zalika, ya ce wannan min azamil yana daga cikin manya-manyan al'amura.
عظم الأمور.
Yana ce masa wala tusa'ir khaddaka lin-nas, kada ka ɗauke fuska ga mutane, ɗauke kai kana wala tamshi fil ardi maraha, kuma kada ka dinga tafiya bayan ƙasa kana taƙama. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah ba ya son dukkan fariya mai taƙama. Yana wasu min mashika inda za a yi min sautika wa ghudud min sautika, ka rinse muryarka.
نعم.
Inna ankara al-aswati la sawtul jahili, mafi munin muryoyi kamar muryar jaki.
نعم.
Na'am. Allah ya saka ma da alheri.
Allah ba mu lada abin da muka Allah ka yi mu. Allah ka ji kan magabatan mu.
آمين.
A iyayen mu da kakannin mu da Allah mura da suka ba mu malaman su gabata.
آمين.
Allah ya gafarta musu.
آمين.
Bayan Allah da suka ɗauki nauyin sa karatu, Allah ya saka musu alheri, ya ƙara musu albarka.
آمين.
A bayan Allah suka tsaya wajen sha'anin ciyarwa, wala addu'a su Allah ciyar da su gaba ya ƙara musu arziki.
آمين.
Dukkanin shugabanninmu na jiha da ƙasa, Allah ɗora su a Daidai ba su shawara daga Allah ba su gaba.
Amin.
Wani addu'a ga martaba sarki, Allah ƙara masa lafiya. Allah ya ji kan sarki marigayi, Allah ya ji kan jama'a ɗaukaka. Allah ya sa suna aljanna. Duk marasa lafiya, maza da mata da manya, Allah ka ba su lafiya. Akwai masu tafiya addu'a, irin su kudura da sauran mutuna suna neman addu'a. Allah ka su lafiya da su lafiya. Mu kuma dukkan mu Allah ka karɓi mu. Fatiha salatul Fatiha.
Amin.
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 Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin.
بسم الله.
Bismillah karmakallah.
Amin.
Amin, Allah ya amsa mana. Amin. Da aka roƙa Allah ya amsa. Amin. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara ma lafiya.